Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ibtisam, kashi na 3. Aina ta jinjina kai alamar gamsuwa ta ce, ina ganin ki sanar da ita gaskiya, duk da ina tunanin wani abu. Ko dai ya amince da yayi ne saboda ya gabata da lafiya. Ina take zuwa? Ina da wani hali ne bayan kishi da wannan zargin? Ibti ta shiru kafin ta girgiza kai alama a'a. Ta ce a iya sani na wannan halin nashi ne mara kyau, banda shi yana da kirki ga taimako. Aina ta ce to ko shi yasa ya haƙura da ke? Yana ganin gwara yaya wacce za ta zauna a gida kullum hankalinsa a kwance. Alamar tunani ta yi kafin ta ce, ko? Kai ta jinjina ta ce, ni dai haka nake gani. In ba kai me yasa inda yake a kasan ki zai yadda ya aure yayi bili? Wannan magana ita ta gamsar da Imti ta kuma sa a ranta lalle haka ne dalili. Da alama ya haƙura da ita ne, shi yasa jiya bai rufe ta da masifa ba, da ya ga ta je gidansa Aina. Amma alƙawarin da ya ce ta ɗauka fa. Ko dan dai ya saba ne, haka dai ta sake-sake a ranta har suka koma class. Kiran Baffa ne ya sa Ummi ta ɗan gyara zaman ta tare da kara waya a kunnenta. Ta ce Alhaji, haka kira shi? Asma'u kin tabbatar nan nan ita ce ta baban yarinyar? Cikin mamakin kalamansa ta ce eh, Aina tana turo min na turo maka ai. Nan ba Audu mai kwari ne fa. Kina san ce min yarsa ce kenan? Miƙewa ta zaune sosai ta ce, Audu dai Audu abokinka da kuka haɗa a Saudiya? Ya ce shi fa. Na ga masa nan ba kawai sunan shi ya bayyana a jikin wayata. Sannan adres ɗin gidan ma ai gidan shi ne. Ikon Allah, to ko ka san ma yarinyar? Inda na kana zuwa shi ma yana zuwa. Bafa ya jinjina kai ya ce, yaran shi uku mata. Ɗaya kin san ba ta da lafiya, sai ta tsakiyar wacce nake zaton ita ce dan sa'a Aina ce. Ummi ta yi murmushi ta ce, da alama wannan haɗin daga Allah yake, sannan ita ce matar da muka daɗe muna fatan Aminu ya samu. Bafa ya ɗan shiru kafin ya ce, ki bari dai mu haɗu da shi mu yi magana, kan je an mata miji. Kai da jinjina sanan ta ce, dan Allah yanda kuka ka kira ni ka sanar da ni, dan damuwa ba za ta bani na kwantar da hankali na ba. Dariya ya ɗanyi ya ce in matarsa ce komai zai zo da sauƙi, in kuma ba matarsa ba ce sai ki yi haƙuri, tunda yake san wani baya auren matar wani. Kashe waye kai tsaye kira Abba. Shi kam yana zaune a babban shagon sa yana ta lissafin kuɗin da zai kashe na kayan ɗaki da gyaran gidan da ake yi. Ganin sunan Suleiman a jikin allon wayarsa ya sa ya ɗauka cikin fara'a ya ce, lalle ka tara numfashi na. Ina son kiranka na sanar da kai babban al'amari, ashe kai zaka riga kira na. Baffa ya dariya ya ce, kana shago? Ina so zan zo yanzu mu tattauna, akwai wata magana da nake son mi. Abba ya ce ina shago, in kuma kana ganin ni na zo office ɗinka to. Baffa ya saurin cewa a'a, ai ni na fara cewa zan zo ko? Suna dariya suka sallama akan Baffa zai zo nan da minti 20. Haka ya wuce kai tsaye zuwa kasuwa, yana tafiya na tunawa haɗuwarsa a Saudiya da yadda suka zama abokai. Ɗakin Abba na kusa da na Baffa a hotel ɗinsu, kuma tare suka yi shi. Ko sarin kaya da Abba zai yi sai ya raka shi suka je. Bayan sun dawo sun ci gaba da zumuncin su, duk da zumuncin maza sai lokaci zuwa lokaci, amma duk da haka suna ƙoƙarin haɗuwa. Abba cikin tsananin murna ya tarbe shi, ya zauna akan kujera yana kallon katon shagon. Wasu laces ya kalla ya ce, da alama ya kamata kafin na tafi na siyo uwar gida da amarya tsaraba zuwa kasuwa. Abba yana dariya ya ce, in baka siya ba ma duk sanda na je gidanka zan yi gulmar ka zo baka sai musu komai ba. A tare suka yi dariya kafin Baffa ya ce, me kake son kira na ka faɗa min? Abba ya faɗaɗa murmushinsa ya ce, Suleiman nan ɗin ai shirin auren ƴata nake yi. Ina sa ran nan da sati 2 a ɗaura. Tunda ƴar gida zan yi a hankali a ƙarasa gyara da wasu abubuwa. Jikin Baffa ne ya sanyi a ransa ya ce, ba rabon mu bace. Abba ne ya katse mai tunanin sa ya ce, ka san Umar Aiko, yaron da na riƙe, wanda yake zaune a shagon nan. Baffa ya ce, Umar? Na gane shi, ko ba yaron yayanka ba? Cikin jin daɗi ya ce, shi ne zan haɗa su da Bilkisu. Fuskar Baffa ce ta bayyana da fara'a, ya ce, kai masha Allah, amma na taya kamar na. Ina ta tsakiyan fa? Da sanin sai ya faɗa sunan Ibtisam, saboda yana son tabbatar wa kansa ita ce wacce Ummi ke magana. Abba yana murmushi ya ce, Ibtisam? Baffa fara'arsa ta ƙara faɗaɗa ya ce, eh. Kai ɗan girgiza ya ce, a'a, sai fatan Allah ya kawo nagari. Baffa ya ɗan gyara zaman sa ya ce, Audu, ban san ya za ka ɗauki abin ba, na kuma san Aminu ya mata girma, amma me kake ganin muka haɗa su aure? Abba ya ɗan shiru kafin ya kalle shi ya ce, Aminu? Baffa ya ɗaga kai. Abba ya ɗan yi dariya wacce ta ɗan kwantar da hankalin Baffa. Ya ce, Aminu dai Aminu? Tambayar ta ɗan sa jikin Baffa yin sanyi. Jiya ya ce, Suleiman ka san inda nake son haɗa zuri'a da kai. Balle Aminu wanda a koda yaushe nake ƙauna hankali da nutsuwarsa. Tunda na gan shi na san lalle kai da can da ga tausayinsa da nake da ka sanar da ni rasuwar matarsa da halin da ya shiga na rashin ta. Baffa daɗi ne sa ya rasa abin cewa sai hannun Abba kawai da ya kamo. Abba cikin jin daɗi ya ce, da alama kwanci hankali ce ta zo min. Ban taɓa tunanin Umar zai yadda kai tsaye da auren Bilkisu ba. Gashi ya yadda, sannan ban taɓa kawo Ibtisam za ta samu miji kamar Aminu nan kusa ba. Sai gashi ta samu. Suleiman Allah ne kaɗai ya san daɗin da nake ji. Baffa da ya kama shi ya ce, amma kana ganin yarinyar za ta amince? Cikin sauri ya ɗaga kansa alama eh. Ya ce Ibtisam yarinya ce mai biyayya da haƙuri. Ban taɓa ganin ta da ko saurayi ba. Ita ba zuwa gidan ƙawaye take ba, ba ta da rawar kai irin na yaran zamani. Na tabbatar ba za ta taɓa yin namiji kamar Aminu ba. Hamdala Baffa ya fara yi, ji yake daɗi duk ya rufe shi.
Abba ya kalle shi ya ce, "In har na sanar da ita ta amince, ka kuma sanar da Aminu shi ma ya amince. Me kake gani in muka ɗaura musu aure tare a ranar da za a ɗaura na Umar? Ba na son sai an gama a sake taso mutane wani auren. Amma in an yi auren sai ta jira a gida kafin na gama haɗa kayan ɗaki da sauransu." Baffa cikin tsananin gamsuwa ya ce, "Kai, amma na ji daɗi, haka yayi sosai. Wannan abu ya min daɗin da ban san me zan ce ba. Ji nake kamar a mafarki." Lamarin ya musu daɗi dan suka zauna suna tattaunawa cikin nishaɗi da farin ciki. Ummi kam duk hankalinta ya ƙi kwanciya, sai kallon wayar da take yi, na nuna za ta kori wacce mata in har abin ya tabbata take yi. Ta tabbatar matan nan magani ta musu, dan duk sanda ta yunƙuro za ta mata korar kare, daga ta je gidan sai ta kasa. Wannan bala'i ya ishe ta. Mutane sai zagin su suke suna magana akan wannan rashin tunanin. Ƴan uwanta sun yi faɗa har sun gaji, kowa ya zuba musu ido. Gashi Aminu sam abin bai dame shi. Ita kam ta rasa ta inda za ta shawo kan wannan bala'in da masifar. Kamar daga sama ta je sallamar ta, gabanta ne ya faɗi, ta yi saurin fara addu'a a cikin ranta. Tana neman tsari daga sharrin wannan matar. Jiwa ta yi bayan ta gama addu'o'i, sannan ta kalle ta ta ɗan yaƙi ta ce, "Yau ke ce a gidan? Na ɗauka baki da lafiya, tunda ina ta aikawa ki zo kin kasa zuwa." Hajiya ta yi ɗan murmushi ta zauna akan kujera. Kai ka ce mutuniyar ƙwarai. Ta ce, "Asma'u, ai kiya bari mu gaisa dai ko?" Ummi ta koma ta zauna akan kujera, nan suka gaisa. Kallon ta ta ce, "Kwanaki da ni miki magana kika ce zaki wuce a satin ko?" Kallon Ummi ta sosai wanda har ranta ya fara ɓaci. Gani ta saki murmushi wanda ya ƙara ɗaga wa Ummi hankali. Ta ce, "Aminu bai sanar da ke ba ne? Haka yana na haɗa shi ne ya hana ni tafiya." Inda ta yi Ummi maganar haka kawai ta samu kanta da kasa cewa wani abu. Sai tsananin faɗuwa gaba kawai da Ummi ta fara fuskanta. Addu'a ta fara cikin sauri. Hajiya cikin sakin murmushi ta ce, "Sannan kin san ni na saka Aminu ya amince da auren da yake son yi mai ko?" Ummi kam duk da ta so ta daure ta mata magana ta kasa. Yawan bakinta ta haɗiye ta daure sosai ta ce, "Ba magana aure ba, yaushe zaki tafi? Wai dan Allah ba kya jin kunya zama a gidan sarkinki? Ni tunda nake ko a labari ban taɓa jin wannan abin ba. Mu ba a garin Maguzawa bare garin Galagudu. Ai na tabbatar kuɗin da yake tarawa ya ishe ki yanzu haka nan." Da kyar Ummi ta daure ta yi wannan kalaman, dan ji take zuciyarta kamar za ta fito saboda bugawar da take. Murmushi ta sake yi ta ce, "To ya kike so na yi? Ni kaina yanzu so nake na tafi, ɗanki ne ya dage sai na zauna. In ke baki ɗauke ni a matsayin wani abu ba, shi a matsayin uwa ko in ce sama da matsayin ki ya ɗauke ni." Kallon ta kawai Ummi take cikin tsananin mamaki. Hajiya ganin tabbas Ummi bata samu matar da za ta aura wa Aminu ba, dan yadda ta watsa mata maganganu ta tabbatar da ta maida mata martani, yasa ta miƙe ta ce, "Dama dai gaishe ki na zo yi, bara na wuce zan ɗauko jikokina." Fita ta ba tare ta sake neman jin ta bakin Ummi ba. Tana fita ta kalli gidan ta ce, "Daga ke har Aminu a tafin hannuna kuke." Ummi kam har ta fita gaban ta bai daina faɗuwa ba. Wayar ta ce ta ƙara cikin tsoro da firgici ta ɗauko wayar da kyar ta danna ta kara a kunnenta. Baffa cikin jin daɗi ya sanar da ita abin da ke faruwa. Hamdala ta shiga yi sannan ta ce, "Alhaji, kar ka faɗa wa kowa magana auren nan dan Allah. Shi kanshi Aminu zan ce kar ya sanar da kowa in aka ɗaura auren koma menene aji." Ya san tana da dalilin ta na faɗa haka, shi kanshi abin na damun shi, ya rasa me ya saka suka kasa koran matan nan. Sannan duk matar da Aminu zai aura sai wani tangarɗa ya taso. Umar kam cikin zumuɗin shi a motar haya yana kwanciya rufe ido, yana hango ana shafa Fatiha a aurensa da Ifti. Bai san an sace masa wayarsa ba. San bai kula ba sai da ya isa ƙauyensu. Takaici ya ishe shi, gashi yana son ya kira ta video call dan har ya fara missing ɗinta. A ƙauye ko ya sanar da kowa magana aurensa da Ibtisam. Murna kam kowa ya shiga ta yashi. Dan Ibtisam irin matan ne masu ban sha'awa da burgewa. Kawunsa ya ce, ai kuwa a nan ƙauyensa zai zauna kafin aure, don tun da ya koma birni shekara sama da 10 kenan, bai taɓa zuwa ya kwana ba. Sun kuma tabbatar yanzu in yi auren shi kenan sai dai ya zo ya wuce. Bai musu ba, da yanzu ji yake rayuwarsa tana cikin kan hanyar da yake so. Ya ce zai yi sati ɗaya, in ya so sai ya koma ana saura sati ɗaya biki. Rashin waya sai ya ɗaga mai hankali, haka ya arwaya abokinsa, ya ta kiranta, ita kuma ta ki ɗauka, don ita san ba ta ɗaukar lambar da bata sani ba. Ganin Umar bai kira ta ba, ya sa ta tabbatar da lalle yanzu ya juya akalarsa zuwa kan yayarta. Sai dai duk da haka za ta sanar da Umar halinsa. Umar kullum ya kwanta ba shi da aiki sai mafarkin yana saduwa da Ibtisam, shikenan da yin wanka. Wannan sha'awar ta so mai kwanan ta ishe shi, lalle in aka yi aure zai kwashi gara, don tabbas a rana sai ya sauke shi a wasu iya san ransa. Shi ji yake sau huɗu ma ba zai gamsar da shi ba. Wani irin mugun san da yake ji, bai taɓa yini bai ganta ba. Lalle sati ɗin nan sai ya jure, in ba haka ba tabbas za a tashi cikin dare a neme shi a rasa. Matsalar da yau mahaifansa alƙawarin zama har sati ɗayan. Ni kam na ce, su sha'awa manya. A hankali ta sako daga saman ɗakin su ta kwankwasa ƙofar ɗakin Umma. Daga ciki ta amsa tare da bata izini, a tunanin ta Abba bai dawo ba, dan bata ji alamun motarsa ba. Tana buɗe ƙofa ta gan shi a zaune yana shanti. Gaishe shi ta sannan ta tsuguna. Ita da ta zo yau Umma zancen Umar, yanzu kam ina za ta iya a gaban Abba. Abba cikin jin daɗi ya ce, "Ibtisam, dama yanzu zan sa a kira ki." Kallon su ta yi, a ranta ce, shikenan ya Umar ya canza ya dawo ya ce ita yake so. Idan ta ɗan sadda ƙasa takaicin duniya ya ishe ta. Abba cikin jin daɗi ya ce, "Akwai baƙo da zaki goben Allah ya kai mu."
Na gobe Asabar kina gida ku? Kallon ta a hankali ta ce, "Eh, ina gida Abba, amma wani bakon?" Idan sake shan tea ɗin ya ce, "Yaron abokina ne, ba za ki gane baban shi ba, amma sau biyu yana zuwa gidan nan. Ɗaya kun gaisa lokacin, ɗaya kuma kina makaranta ya zo. Ɗazu umman ke faɗa min dan na ɗauka ma kin san shi sosai, ta ce ba za ki gane shi ba." Ba ta ce komai ba, sai daga kai kawai da ta yi, tana mamakin wani yaron abokin. Abba ya sake murmushi ya ce, "Ibtisam, ki kalli abin nan da fuska mai kyau. Wannan haɗin ina matuƙar son shi, ina fatan ke ma za ki so shi. A koda yaushe burin iyaye ba zai wuce aurar da su gidan da za su samu kwanciyar hankali da nutsuwa ba." Kanta yana ƙasa a hankali ta ce, "Haka ne Abba." Jin kalamanta ya sa Abba ya miƙe, ya shiga toilet yana murmushi. Shi dama ya san ba zai samu matsala daga gunta ba. Umma cikin jin daɗi ta ce, "Ifti, ko akwai wanda yake so? Na ga ba mu tambaye ki ba." Da sauri ta girgiza kai alama a'a. Umma ta yi murmushi ta ce, "Ya taɓa aure amma matarsa ta rasu, sannan yana da yara biyu mata, ‘yan biyu ne, shekarun su 5." Kallon Umma ta ce, "Yara?" Umma ta ɗaga kai alama eh. Ta ce, "Ba kya san me yara?" Kai ta girgiza alamar a'a. Ita kam ai kuma menene in dai zai barta da rayuwarta, ya barta ta yi karatunta, za ta amince. Sannan in har dai zai raba ta da kusa da Umar, dan ta tabbatar barinsa gidan nan shine zai sa ya mai da hankali gun kula da yayarta. Umma ta dan dafa ta tace, "Allah ya muku albarka. Yau cikin farin ciki nake, ban taɓa tunanin auren ki zai zo nan kusa ba." Kunya ta kama Ifti, ta miƙe da sauri ta wuce ɗaki. Tana shiga wata namba na sake kiranta, kashe wayar ta yi gaba ɗaya, ta zauna a bakin gado tana tunani. Inda take ba taɓa kula wani saurayi ba da sunan su saboda takurar Umar. Gobe ko me za ta ce? Sannan gobe dole ta sanar da Umma tun da yau bata samu dama ba. Washe gari, tun bayan da Ummi ta sallar asuba ta zauna akan sallaya tana addu'o'i, ita kam ta san Allah ne kaɗai zai ƙwace su ya kuma ƙwace Aminu daga wannan bala'in. Mutanen unguwa sai zumɗansa ake yi, zaki ko da yada habaici har ba ta so ta shiga taro. Daɗin ta ɗaya mijinta na da hali sai a dinga yada mata habaici. Kishi ta kam cin mutuncin da take mata akan wannan abu ya ishe ta. Addu'a kawai take Allah ya sa wannan karan Aminu ya samu abokiyar rayuwa, kuma ya ba su ikon koran matan da ta zame masa bala'i da masifa. Ita kam Ibtisam bayan sun gama gyara gida ita da Iman, tana shiga ɗaki za ta yi wanka, Iman ta biyo ta tana dariyar gulma. Fuska ta daure ta ce, "Me hakan zaki zo ki sani a gaba kina dariya?" Iman ta kalli ɗakin ta ce, "Kai, duniya ta min daɗi. Yanzu dai saman nan ni kaɗai zan zauna, in juya can in murguɗa can ba mai samun ido." Harara Ibti ta maka mata, da inda ke mamaye ce, "Ki gama murguɗan murguɗan a hankali kike ma gidan miji." Iman ta ɗan turo baki ta ce, "Ni autar Umma ce ba za ta ba kowa ni ba, ko mijin nake so sai dai ya biyo ni." Tsaki Ifti ta ja ta ce, "Sanda za a cilla ki gidansa ki tabbatar kin sake maimaita kalaman nan." Baki Iman ta murguɗa mata, ta ce, "Allah ya sa in kin tashi ganin mijinki ki gashi ɗan lokuti mummuna wanda in ya danne ki ba za ki iya." Dukan da Ifti ta kawo mata ne ya sa ta fita a guje tana cewa, "Ki kasa ko motsi." Ofa ta ce, "Yarinyar nan ta mugure na ni wallahi." Wayar ta ce ta fara ƙara, kallon wayar ta har ta katse. Wanka ta shiga, haka ta yi wanka tana ta tunanin koya za ta ga baƙon. In kuma ta Iman ne ta ga jibgegen namiji fa. Kallon ɗan siririn jikinta ta ce, "Shikenan, maimakon na gudarwa Umar sai na sami mai karya ni." An ce zuciya ta ne tausayin kanta, can kuma ta ce, in kuma shi ma masifaffen kishi da zargi gare shi fa. Haka ta gama wankan tana sakawa da kwancewa. Ɗaya daga cikin sababbin kayan ta ɗauka ta saka, material ne, an mata gown, dark blue, ya mata kyau sosai da sosai. Zama ta yi bakin gado ta ɗauke ta tura wa Aina text. "Aina, akwai labari an jima." Ai tana ajiye wayar sai ga kiran Aina. Dariya ta sa ta ɗaga ta ce, "Kai jama'a, wato ki dai ba kya son a baki cikin duhu." Cikin zumuɗi Aina ta ce, "Ya akai, fe samun dan Allah." Dariya ta ce, "Ki bari sai an jima in ya zo ya tafi sai mai gulmar da hujja." Ido Aina ta zaro ta zauna da girgira akan gado ta ce, "Wani ne zai zo?" Cikin dan kunya Ifti ta ce, "Abba ce ya ce min yau zan yi bako. Ban san wane ne ba tukunna." Wata ƴar ƙara Aina ta saka na nishaɗi ta ce, "Kai, amma na ji daɗi. Ifti, ai daga kin ga yayi miki wuf ki ce gobe a ɗaura muku aure. Dan ni kan fargabar dawo jarababban can nake." Dariya sosai Ifti ta ce, "Dan ni na kawo rashin hankali duniya, daga ganin namiji yau sai in ce gobe ya zo ya aure ni? To ko tallan kaina nake ai sai haka." Baki Aina ta ɗan rufe ta ce, "Na zaƙe da yawa ko? Zaƙewar gaske ma." Sako ne sake shigowa wayar, ta nan suka yi sallama, tana dubawa ta ga ansa, "Ifti, ni ne Umar, ki ɗaga mu yi magana. Wayata aka sace." Idanu ta zaro gaban ta wani irin faɗuwa. Kashe wayar ta da sauri sannan ta sauka ƙasa. Dole ta sanar da Umma abin da yake faruwa yanzu nan. A falo ta ga yayi Bili suna ta ƙara gyaggyara gida ita da Iman. Tausayinta ne ya kama ta. Ta dan matso ta ce, "Yaya, dan Allah ki bar gyaran nan ki huta." Murmushi ta mata ta ce, "Ki bar da hankali na yafi kwanciya inne. Ina aure ya Umar ke zaki dinga zuwa kina min gyara?" Shiru tai tana kallon ta. Cikin mamaki ta ce, "Ya Bilkisu, wai da gaske san da yake mai hayya kai kina auno zaman ku tare?" Dan gefen kanta ta dan buga kaɗan ta ce, "Wai ki me yasa kika damu da san da nake mai? Ifti, magana gaskiya a da na haƙura, amma yanzu ji nake kamar da shi kaɗai zan iya rayuwa aure. Yayi shi kaɗai na sani, zuciyata shi take so. Ina ji kamar in ba shi ba to ni da aure har abada." Dariya sosai Iman ta kwashe da shi tana tafi ta ce, "Lalle yaya, ban san ki riƙa abubuwan kalamai ba."
Ifti ta maka mata harara, sannan ta nufi ɗakin Umma. Umma tana zaune tana gyara fuskarta a madubi, da alama ita ma wanka ta yi. Kallon Ifti ta yi cikin jin daɗin shigarta, yasa ta ce, "Yanzu nake tunanin Allah ya sa kin yi shiga mai kyau." Zama ta yi a bakin gado cikin kunya. Umma ta ce, "Mun yi waya da abbanki, ya ce nan da minti 20 zai iso. Duk na san ba sai na faɗa miki ba, amma ki bashi girmansa a matsayinsa na babba." Kai ta daga a hankali sannan ta ce, "Umma, dama maganar Umar da ya Bilkis ce, ni kam." Katse ta ce, "Ki ji da abin da ke gaban ki, ba maganan nan ba. Su sun amince da junansu, ban san me yasa kika damu ba. Ifti, wannan shine babban burin mu ni da mahaifinki, dan haka ki cire komai a ranki, ki rungumi abin da muke so kuma su ma suke so." Jikinta da ya sanyi, a hankali ta daga kai alamar to, sannan ta miƙe jiki a sanye ta fito daga ɗakin. Sama ta koma ta yi sallah azhar, ganin lokacin ta yayi, sannan ta ɗanyi kwalliya sama sama, dan dama bata iya heavy makeup ba, amma ta iya daidai nata wanda kuma yake ƙara mata kyau. Sanye yake da farin yadi mai tsada, kana iya hango vest ɗin jikinsa ta yadin. Sanye yake da hula dark brown kalar takalminsa. Ya yi kyau ƙwarai da gaske, ga sajen da ya ƙara fito da zatinsa da girmansa. Motar mai da ya rufe, na tunanin yaushe rabon shi da ya je zance. Wannan karan kuma Ummi wa ta samu? Sai murna take kamar an ce yau ne aurensa. Shi kam yana mamakin yadda Ummi ke son ta ga ya aure. A hankali ya ƙarasa jikin ƙofar gidan sannan ya ƙwanƙwasa. Daga can cikin Iman ta fito sanye da mayafi ƙarami. Dama tun da take gadi, wai a dole ita za ta fara ganin shi. Buɗe ƙofar ta yi, Aminu cikin mamaki ya kalle ta. Amma dai ba wannan ya fuskar bace ba ko? Katse shi da cewa, "Sannu da zuwa." Kai ya daga mata kafin ya ce, "Yawwa." Shiga ya sannan ta gaba ya bi ta a baya. Ƙofa ta buɗe mai na falo ya shiga. Kamshin turaren wuta ne ya fara dukan hancinsa. A hankali ya ɗan limshe ido. Sallama yayi ta amsa sannan ya shiga ya zauna akan kujera. Iman ta wuce ɗakin Umma. Tana shiga ta ce, "Umma, yaya, ya iso, ya iso." Bata jira me za su ce ba ta ce, "Amma fa ya haɗu, sai dai Allah babba ne sosai don cikin sajen da ya tara har da furfura." Ya zama mata nuna ta da shi ta ce, "Kin ga ki fita ido na, kuma menene ki tabbata kin natsu, ban san tsinanin rawan kan nan." Umma ce ta fito da sauri, ya dan sauka daga kan kujerar ya gaishe ta. Cikin fara'a ta ce, "Aminu, ya ummin taka?" Cikin girmamawa ya ce, "Tana gaishe ku." Komawa ciki dai sannan Bilkisu ta fito suka gaisa ita ma. To sai yadda take akan keken guragu ne ya dan kama shi. Nan Iman ta kawo mai juice da ruwa, sannan ta hau sama ta kira Ifti, wacce tun farkon jimuriyarsa suna gaisawa da Umma. Ta ji gabanta ya fara dukan uku uku. Iman ta shigo tana zolayar ta. Ita dai bata ce komai ba. Mayafinta ta ɗauka ta koma gaban madubi ta zauna, tana dan mai da ajiyar zuciya. Dare Iman ta saki ta ce, "Ifti, kafa ki je saboda rikicewa, me ki ce ina wuni ki ce ina kwana." Bata tanka ta ba sai da ta gama sauke hucin ajiyar zuciya ta sannan ta fito. A hankali ta sako ƙasa ta zauna daga can gefen bakin kujera. A hankali cikin dauriya ta ce, "Na." Idanunta ne suka sauka akan shi, shi ma cikin tsananin mamaki yake kallanta. Kifkifte da ido kafin ta ce, "Ya Aminu." Kansa ya ɗan karkata kaɗan sannan ya sa hannu ya gyara zaman farin glass ɗin da ke kan fuskarsa. Murmushi ya ce, "Kamar kawai aina ko?" Kai ta ɗaga cikin mamaki sannan ta ce, "Kai ne bakon?" Kunya duk ta rufe shi, amma lalle Ummi ta rasa da wacce za ta haɗa shi sai kawai aina. Kasa magana yayi, ita ma ta yi gum ta kasa cewa komai. Can dai ganin zaman nasu ba mai cewa komai, ya sa ta ce, "Amma aina bata sani ba ko? Na ga mun bata ce komai ba." Kallon ta yi sosai ya ce, "Ke saurin me yake yi?" Fuskar ta ɗauke da mamaki ta ce, "Saurin me?" Ya kalle ta sosai ya ce, "Yarinya ki da ke me yasa kike neman auren namijin da ya taba aure har yake da yara biyu?" Kai ta girgiza da sauri ta ce, "Ba sauri nake ba, Abba ne ya ce zan yi bako." Idan haɗe hannayen sai ce, "Baki tambayi girman bakon ba?" A hankali ta ɗaga kai kafin ta ce, "Umma ta ce min kana da yara and na ce to kawai?" Ya tambaye ta yana kallon ta. Kai ta ɗaga alamar e. Sun sake yin shiru kafin ya ce, "Yanzu ki sanar da suna miki tsufa." Ta yi saurin cewa, "Ya Amina, sai dai kai ka sanar da su Ummi, ni ba zan iya ciwo su Abba a'a ba." Kallon mamaki ya mata, hakan ya sa ta kasa karasa abin da take shirin cewa. Ya ce, "Baki damu da rayuwarki ba ne? Ta yaya yarinya ki da ke zaki aure namiji babba wanda akalla na baki shekaru kusan 18 zuwa 20? Sannan ki zo ki fara kuka da yaran da ba naki ba a shekarunki?" Haushi ya dan fara kama ta, duk da ba so take ba ita ma, amma sai wani zancen yarinta da shekarunki yake yi, kamar irin 'yar shekara 10 nan. Kamar za ta maida mai martani sai kuma ta kasa don tana shakkarsa sosai. Balle yanzu da ya tattara hankalinsa a kanta. Kanta kawai ta yi ƙasa da shi tana wasa da hannunta. Shi kam ko aina baya jin zai bari ta aure sa'ansa. Me su Ummi ke tunani? Shiru falon yayi, a hankali ta dan miƙe ta shiga kicin don kawo mai abincin da aka shirya domin sa. Kusa da shi ta dan turo center table ɗin sannan ta ajiye. Tana ƙoƙarin miƙewa ya ce, "Ba dai san da kika je gida kin san abin da ake ciki ba." Kallon ta idan da suka dan canza ta ce, "Allah ban sani ba." Ya ce, "To me yasa a ranar kika ce a ajiye ki a gidan da ba naku ba?" Da sauri ta kalle shi sai a lokacin ta tuna. Cikin wani yanayi ta ce, "Gani ne ga bakin hanya ya fi sauƙi. Saurin da gani yana jiran kifa." Gabanta ne ya faɗi, ta kalle shi kafin ta tattaro dauriyarta ta ce, "Yayana ne a gidan nan yake."
Kai jinjina alamar gamsuwa dan ya ɗauka ko auren dole ake shirin mata bayan tana da wanda take so. Miƙewa ta a hankali ta koma ta zauna. Har yanzu bata dawo daidai ba. Aminu ya kalli abincin, a zahiri gaskiya ya ƙoshi, kuma yana ganin babu daɗi an shirya abu domin sa, ya tashi ba tare da ya ci abin ba. Miƙewa ta ce, "Ya Aminu, ko na zuba maka?" Kai girgiza alama a'a, sannan ya ɗan buɗe kular. Fried rice ce ta sha hanta. Ya zuba ɗan kaɗan a plate, sannan ya zuba haɗin salad ɗin a gefe. Bai ɗauke pepper chicken ɗin ba, ya ɗan ci kaɗan sannan ya ajiye plate ɗin. Miƙewa ya ce zai wuce. Ta miƙe ita ma tana ƙoƙarin sanar da Umma zai tafi. Tana ƙoƙarin shiga ɗakin ta ji ya ce, "Ki sanar da ni daga yau zuwa gobe in har kin janye magana auren. In kin kasa musu magana ni zan sanar da su." Ta kalle shi ta ce, "In faɗa wa Aina?" Aina kuma ta ce, "Ba da nan baka ban san ta yadda zan faɗa maka ba." Hannu ya sa aljihunsa ya ɗauko ya sai miƙa mata. A hankali ta tako ta zo inda yake ta amshi wayar. Hoton shi ne shi da Antina Ima a jikin allon wayar, da alama daga jikin hoton takarda aka ɗau hoton. Murmushi ta sannan ta saka lambar ta dialing, sannan ta kashe ta miƙa mai. Kallon su ta yi, gaban ta ga ya rubuta ƙawar Aina. Samun kanta da cewa suna na Ibtisam. Kai ya daga bayan ya sa waya aljihu ya ce, "Na sani." Juyawa ta kira Umma a ranta ta ce, "Ai sai ka canza ka sa sunana." Umma ce ta fito nan suka yi sallama, ya ba Iman 5,000. Sannan bayan ya fito mota ya ciro leda da Ummi ta bashi, ya ba Iman ya ce, "Ki ba yaya ki," in ji Ummi. Nan ya juya ya tafi yana mamakin wannan lamari. Ita kanta Ibti ɗaki ta wuce ta faɗa kan gado tana mamakin wannan abu. Tana ganin kiran Aina amma ta kasa ɗauka. Yau kan bata san da wacce za ta yi gulman nan ba, dan bata sare da Aina ba. Dan da alama ma Ummi bata sanar da ita komai ba. Gani yadda Abba ke ta murna ya sa Ibti ta kasa cewa a'a, kuma har ga Allah dama bata tsani ya Aminu ba. Ba ta san shi kuma bata tsane shi ba. Shi kam Aminu sai jira yake ga text ɗinta ko kiranta akan ta fasa ya mata girma. Sai dai har yanzu babu ko flashing ɗinta. Shi kuma yana ganin yayi girman da ba zai kira yarinya karama yana tambayar ta ra'ayinta akan shi ba. Gani yadda Ummi ke ta shirin haɗa lefe ya saka ta kira sa abin yi. Gashi duk wannan abin da ake har yau Aina bata sani ba. Ifti kam a school duk yanda Aina ke binta akan ta bata labari ta ki, har ta gaji ta daina tambayar ta. Yau tafiyar Umar kwana 5, a yau kuma Ummi ta sake turo Aminu ya zo zance da daddare. Sannan su kuma gobe suke sa ran kai kayan lefen da suka haɗa cikin gaggawa. Umar ya gaji da ƙauyen nan, ko in ce ya gaji da rashin Ifti. Da safe ya shirya tsaf yana son tahowa. Yana shiga ɗakin mahaifiyarsa ya tadda ita a kwance ba lafiya. Ashe tun daren jiya take amai da gudawa, wanda lamari ya sa dole ya fasa tafiya a wannan ranar. Haka suka kira likita ya zo ya ɗaura mata drip a cikin gida. Ummi yau ta samu kanta ta samu shawarar da ta ƙara kwantar mata da hankali. Bafa na shigowa bayan ya ci abinci sun yi sallah. Ta ce, "Me kake tunani muka katange wa mataccen ɓangaren ta? In har ba za mu iya korarta daga gidan ba, ai za mu iya raba gidan da take ciki da inda Amina da Ibtisam za su zauna." Mafi daɗin wannan shawarar ta kama shi ya ce, "Ya aka yi wannan shawarar ba ta taɓa gifta mana ba?" Ummi ta ce, "Da alama alkhairi ne yake bi mu a wannan auren. Haka kawai da jiya wannan shawarar ta zo min. Ko kada in ta a fitar mata da ƙofar ta ta waje. Duk masifa da bala'in ta ai sai ta shiga cikin gidansu ko? Kuma duk rashin hankalin ta ba za ta dinga afka musu gida ba. Dan dama Aminu bai bari tana shigar mai gida ba. Kaga in ta ga an bar ta ita kaɗai za ta gaji ta bar gida. Balle in ta ga Aminu yana rayuwar farin ciki da matarsa." Wannan shawara ta musu daɗi. Mafi sanar da Aminu kuma shi ma bai Musa ba, dan shi dama damuwarsa ba zai iya baranta ba ne. Alƙawari ya ɗauka yana ganin haƙƙinsa ce ya kula da ita. Ibti ta yi kuma a ɗaki tana tunanin yadda za su kwashe yau da daddare in Aminu ya zo. Gashi Umar ya ishe ta da kira namba namba. Kwanci hankalin da kawai ta kashe wayar gaba ɗaya dan bata san me za ta ce mai ba. Bayan an riga an baya yadda shi. Sannan tana sa ran tun da iyaye ba fita take ba, Umar zai kula da ita. Yau an kai lefe, duk da ba ƙarya aka yi ba, amma kaya kam an yi su masu kyau da tsada. Yayar Ummi da ƙanwar Baffa ne suka kai, a ce wasu tunda abin na gaggawa ne ba su samu damar yin gayyata ba. Sai dai a zahiri sun yi haka ne don kan labari ya kai wa Hajiya. Haka kawai ta tashi daga ana gini a gidanta. Ta san sare abin da Ummi ke shirin yi, sai dai a ganin ta a banza. Da farko dai sai Ilhamu a gunta suke, a kuma gunta suke kwana. Duk wani abu na Ummi sai dai ta yi ta gama. Gida ne duk duniya nan bata game raba ta da shi ba. Ita kaɗai ta san wahalar da ta sha a ƙauye bayan aurenta ya mutu. Har mai ya sai da aka ce mata. Yanzu ko da Allah ya ƙwace ta gani take ba mai sake maida ta gidan jiya. Ibti tana zaune da daddare suna kallon kayan da su Iman ke dagawa. Jiya aka ce Aminu zai zo, sai dai har dare bai zo ba. Ƙarshe dai Abba aka kira aka sanar da shi aiki ya ɗan riƙe shi. Dole ya tafi Abuja, amma yau in ya dawo nan zai fara zuwa. Ita ne tana zaune tana kallon su, sun ji take kamar ba da gaske ba ne. Wai ita ce za a ɗaura wa aure nan da sati ɗaya. To dama haka ake auren a gurguje? Duk da an ce ba tarewa za ta yi ba, amma akalla ko 'yar waya sa dinga da wanda za ta auren. Sai dai har yau ko hai bai ƙara haɗa su ba. Gashi tana son yi wa Aina gulma ba dama. Yaron maƙotansu ne ya sallama cikin mamakin ganinsa bayan Isha ba tare da sun ji an kwankwasa ba. Umma ta ce, "Sani ƙofa a buɗe take?" Ya ɗaga kai ya ce, "Ina turawa na ga ta buɗe." Da sauri Umma ta kalli Iman ta ce, "Ke ce ƙarshen shigowa kina tafi kina latsa-latsan wayar taki. Hala kika manta ba ki rufe ba. Kin dai fi kowa sanin halin da ƙasar nan tamu take ciki."
Ka rufe gida ma ya akari bare ka bar gida a buɗe. Cikin sanyi murya ta ce, "Umma, ya haƙuri." Sani ya kalli Ibtisam ya ce, "Ana sallama da ke a waje." Kallon ta nuna kanta don jin abin da ta yi wani bambara kwai. Ta ce, "Ni?" Ya ɗaga kai ya ce, "Eh, wai in ji yayan ƙawarki." Da sauri Umma ta wurga mata wani kallo ta ce, "Waye yake sallama bayan an riga an ba da ke?" Cikin ɗan shagwaba ta ce, "To ai shine yayan ƙawartawa." Ta miƙe ta yi ɗaki cikin takaicin wannan abu. Me zai wani ce yayan ƙawarta? Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na huɗu. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci like duk mai ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da time sharing a gurgurun ɗinku na WhatsApp.